نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Yau 18 ga watan Ramadan, watan tara, bayan shekarar hijira ta 46, bacin 400 da 1000, yau 18 ga watan uku, watan Mac, shekara 2025. Daga cikin irin abubuwan da suka kasance a wannan rana mai albarka, 18 ga watan Ramadan, a wannan rana Saifullah, Saifun min suyufillah, shine Saifullah al-Maslul Khalid bin Walid, Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 21 bacin hijirar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda wannan bawan Allah bai shiga musulunci sai bayan shekara 40 da yanka. Sanda shiga musulunci ya zama wato takobin Allah zararre akan abokan gaba. Kafin shigarsa musulunci daman jarumi ne, kusan shi ba da taimako mai ƙarfi gwaggwaɓa wajen cin nasara a yaƙin Uhudu ga mushrikai akan musulmi. Shine shugaban khuyul ko khayala, wato mahaya dawakai a yaƙin Uhud. Ko shi ya fito da wannan fikirar yadda ya ga sahabbai sun shagala wajen ɗiban gana'i, wasu suna wanka, an gama yaƙi ya kewaya da mutane don a farwa sahabbai da ma'aikin sa sallallahu. Amma daga baya aikin da ya mummuna ya mai da shi kafara a wajen yaɗa addinin Allah da kuma futuhat. Khalid bin Walid ya ba da gudunmawa sosai, musamman a yaƙin Mu'ta. Sallam ya sanya dakaru daga cikin sahabbai kamar Zaid bin Haritha da kuma wato Abdullah bin Rawaha da Ja'far bin Abi Talib suka je wannan yaƙi, dukkan suka yi shahada. Babu wanda ya taimaka bayan taimakon Allah sai Khalid bin Walid ya riƙe tuta ya dawo da sojoji yadda ba a yi wa musulmi kace-kace ba a wannan yaƙi. Annabi sallam yana ba da labari yana zubar da hawaye sallallahu alaihi wasallam, saboda an nuna masa yaƙin a gabansa sallallahu alaihi wasallam. Khalid bin Walid da shi aka yi yaƙin Hunain, a inda ya samu wato raunuka kala-kala sosai, amma duk da haka bai hana cin yaƙi. Jarumi ne sosai Khalid bin Walid, wanda ba a cika samun jarumai irinsa ba. Kai kusan ma cewa aka ba a samu tarihin jarumi in banda tatsuniya. Akwai tarihin jarumai za ka ji abin tatsuniya ce, ya shallake hankali. To amma abin da yake ya dace da hankali a samu irinsa ba a samu ba. Irin yaƙe-yaƙen da yi da kuma irin jikinsa yadda ya kasance, babu wani guri a jikinsa inda aka sa tafin hannu sai ka tarar da me? Sai ka tarar da suka ko sara na takobi. Kaga wannan shine jarumi. Amma a ga maka wani wuta ba ta taɓa shi, ko wuƙa ba ta ba suka, babu sara, duk ya maganin wannan kau dabara. In kun biyo shi ya ɓace, wannan ai matsoraci ne. Yau idan an biyo shi a tsaya, tsaya a gan shi yana nan bai gudu ba. To irin wannan abubuwa da suka afko Khalid bin Walid, da ya zo rasuwa yake zubar da hawayensa, ya ce ba inda bai shiga ba na yaƙi, kuma ba inda ya shiga ɗin face sai ya yi tamannal maut, wato yake fata ya mutu a bisa shahada. Amma sai ya kasance Allah bai bai shahada ba sai akan garinsa. Ya ce ku duba, in bacin na mutu, gadona da takobina da kayan yaƙi na a mai da shi fi sabilillah. Bawan Allah ne Khalid bin Walid, wanda an daɗe ba a samu irin mayaƙi irinsa ba, wanda kamar yaƙin Yarmouk da aka yi, bayan taimakon Allah sannan fikirarsa da dabararsa ta yaƙi yasa aka ci nasara. Kuma a lokacin da za a yi yaƙin yana shugaba, aka aiko da takarda aka ce an sauke shi, sai na Umar ya sauke shi daga shugabancin yaƙi, aka faɗa masa, amma ya ci gaba da irin wannan yaƙin har sai da aka gama yaƙi, sannan miƙa shugabanci zuwa ga Amr ibn As a wannan lokaci, ko kuma wato Sa'ad bin Ubada, kamar yadda ya zo a cikin wutar waya. Ala kulli hal, a irin wannan rana ta yau aka yi mubaya'a ga jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Hassan bin Ali bin Abi Talib a garin Kufa.
Bayan shekara 40 bayan hijira, bacin an kashe mahaifinsa, shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Zaɓar ɗa daga wajen mahaifi idan mahaifi ya tafi, sahabbai sun tabbatar da wannan. Da wadan sahabbai sun tabbatar da wannan ba kai a ce bai halatta ba, bai dace ba. Amma sahabbai sun tabbatar idan musamman akan Sayyidina Hassan aka fara. Sayyidina Umar shi bai ba, ya zaɓa har da ɗansa a ciki, mutane guda shida zaɓi shugaba ɗaya a cikinsu, amma ban da ɗansa, sai kansa ya fitar da ɗansa. Ko in ka sa ɗanka a ciki, dama an san ɗanka kake nufi ka ba. To Sayyidina Hassan abin da sai aka zaɓe shi a lokacin ba wani wanda ya fi shi alkhairi. Abin da musulunci nuna mana kenan, ba wanda ya fi ka alkhairi. Me alkhairin? Ba girman ilimi ba, ba girman gemu ba, ba girman shekaru ba, furfurarka ba. Darajarka da mukaminka da alaƙarka da mutumin shi ake duba. Wasu sai su ɗauka cewa kawai ilimin ne gaba gida. Akwai wanda shi ilimi ne a masallaci yake, bai iya shugabanci. Wani kuma shugabanci ya iya, bai iya zama a masallaci ba. To kaga bai kamata a ba wanda ba bagiransa ba ne a bashi irin wannan shugabanci. To amma saboda Hassan kasancewarsa amirul mu'minin ya tabbatar da mu'jiza ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata rana da kan mimbari sai ga Hassan ya taho, ya sauko da kan mimbari, ya je ɗauko shi, ya nuna mutane alal mala, ya ce inna ibni hadha sayyid, wannan ɗan nawa, wato jikansa kenan, sayyid shugaba ne. Da sannan Allah zai sulhu, zai sanya shi ya sulhu akan jama'u guda biyu daga cikin mu'mini. To ta kaka zai sulhu sai ya samu shugabanci. Inda ya samu shugabanci ya zama shine amirul mu'minin. Mutanen Sham suka ce ba su yadda ba, su Muawiya da mutanensu. Aka zo ana shirin za a yi yaƙi, Hassan ya yi munazala, ya sauka da kan mulki, ya miƙa musu kayansu. Ya ce in dai alkhairi ne to ku riƙe. Ya yi haƙuri. To haka mutumin da yake da wani abu kuma ya dace ya karɓa, ya yi tanazuli, yana da falala a wajen Allah. Shi yasa Allah baya shahada. Allah ka ba mu shahada. Ko da mutum ya mutu na kokawa akan gadansa wani abu ne daban, ko kuma ya mutu mummunan mutuwa, ya kwanta bai tashi ba. Shi bai gyara duniyar ba, shi bai ba da wasiya ba, kuɗinsa na guri kaza bai tono shi ba da ya binne, lahiran bai gyara ba, batan bakatan ta kenan, ya tafi ya wuce. Allah kar ka mana irin wannan ƙarshe. To Hassan bin Ali shine a sallam yake cewa sai da shabab ahal janna, shi da dan uwansa. Hakika san su imani ne kuma tsanar su kafirci. Allah ya mu. Abu na uku, a irin wannan rana 18 ga watan Ramadan a shekara ta 484, wanda ya dace da 1091 miladiya, Yusuf bin Tashfin ya ƙoƙarin haɗa wato Shaml ahlul Andalus, ya haɗa kan mutanen Andalus. Bacin an samu tafarruq, saɓani, kullum ana samun saɓani a ko'ina. Duk lokacin da aka haɗa kai a hankali a hankali sai abin ya dinga zubewa, kamar tsintsiya ce ka ɗaure da tamo, a hankali aka tana suncewa, tana suncewa har tsintsiyar ta dinga warwatsewa a hankali a hankali. To haka abin yake. In mun haɗa kai mun gina kaza, to a hankali ko za shaɗin da dinga shigowa ba zai ban mu ba, abokan gaba ba su ban mu ba, kuma zuciyar ba ta ban mu ba. Me yasa wani shine wani kullum? Me yasa ba ni ba? Shikenan sai ga a fara saran kafarsa, a fara haƙa rami, a fara masa makirci da sharri, sai an ga baya. Shi kuma wanda yake wannan halin shi ma ba zai je inda ke zo da hasada ta kashe shi. Kuma tunda Allah bai baka ba, da dabaraka da hasada ka baka je inda kake so ba. Allah ya mana afuwa. Wannan Yusuf bin Tashfin shine wanda ya haɗa kan al-Maghrib al-Arabi. Sai da ya haɗa kan Maghrib, za ka tura har zagin suke baya son sa, suka sanya masa wato shine shugaban murabitai, suka sanya masa tufafin sa baƙaƙe ne da tuta baƙa, an rubuta la ilaha illa Muhammadu sallallahu. Ba dole ba ne haka, zai isa fararen kaya, zai isa baƙaƙe, amma dan su munanta suna masa cewa ga aqidarsa baƙin kaya, baƙin wani abu. Tutura ba sa baƙi sai an mutu. Sai suka sanya masa baƙaƙen kaya ke sawa, tutarsa baƙa. Ya tsallako daga ruwa ya shigo Spain, ya shigo Andalus. To amma haɗin kan musulmi shine quwwa, shine quwwatuhum, shine ɗaukakar su da nasarar su. Abu na ƙarshe a irin wannan rana 18 ga watan Ramadan a shekara ta 723, wata baiwa Allah wacce take asalinta Tatar Mughal ce, kakan kakanta ko kakan babanta shine Genghis Khan. Genghis Khan shine har yanzu a Asia ba a taɓa basarake wanda ya zubar da jini ba irinsa, kuma wanda lokacin ma babu Rasha. Rasha ta yi kaɗan ta fito da hancinta a ganta. Sai China, shine ya dunkufar da wuyan China a ƙasa ya taka. Ba a maganar India, ba a maganar wata ƙasar ma gaba ɗaya. Nufin sai zo ma mai duniya gaba ki ɗaya.
Allah ya hallaka shi tun ba a je inda yake so je ba. Ɗansa Holako shine wanda ya ɗauki tutar ya taho ƙasar Larabawa, shi ma ta hanyar munafunci daga cikin musulmi wanda suke son mulki, tunda ni ban samu ba kai ma ka rasa. Yasa wannan aƙidar da muke da mafiya musulmi suke ita ba cutar kai ce. Mutum ya ɗauki auzarul ladina me zalamu wa ghairul ladina zalamu, zai ɗauki zunubin wanda suka yi zalunci da wanda su zalunci duk a ɗora masa gaba ki ɗaya. So da ya taimaka wajen durƙusar da daula ta musulunci, ya taimaka wajen durƙusar da masallaci na addinin Allah, ya taimaka wajen durƙusar da hanya ta Ubangiji. Mai kun ya taimaka addinin Allah ya ci gaba, sai dai shine yake zama kadangaren bakin tulu. Duk abin da za a yi na alkhairi baya yada, duk abin da za a yi na alkhairi so ke toshe shi. Gashi nan a cikin su, amma kun ga irin ɗabi'arsa. To da irin wannan aka rubuta daular musulmi ta Baghdada, da 'yan cikinsu da wazirinsu na wannan daular aka taimaka ya buɗe ƙofa, aka yi munafunci, aka shigo, aka fara musulmi, aka yi ɓannar da aka. To daga cikin 'ya'yan wannan bawan Allah, wato 'yar Holako, akwai sunanta wato Bintul Malik Abghabin Holako. Ita jikar Holako ce, ta musulunta. Asalinta wato fuskarta kamar 'yan China, irin ta kamar 'yan Chinese za ga 'yan Mongolia, 'yan gajejjeru, su ba wani kyau can ba, su kuma ga sanan dai. Daga cikin al'adunsu ake cewa mutum sai ta shekara riga tufafi sai shekara 40 a jikinka. A ji warin ka, warin shi ne alfahari, kai ne wani. Warin jikin mutum sai kayan su shekara 40 a jikinsu bai cire. Idan ko sarki ya cire kayan shekara 40 ya baka, duk duniya ba wanda ya fi ka daraja a garin. Saboda ƙazanta, ba sa wanka, ba sa wanka. Kuma ga sun imani da musha'uzin ne, amfani da aljanu da tsafe-tsafe. Mushrikai ne masu bauta gumaka, ba su da tsari. To ta baiwa Allah ta musulunta, da Uktul Malik Arghon ita ma ta musulunta, da Ammatu Ghazan wa Kardaban, dukkan sun musulunta, suka zo aikin haji, suka zo garin Damashq. Masarautar Mamalik a wannan lokacin ta ba su katon fage, katuwar masarauta ta Ablaq a garin Damashq. Ta zo da su, ta dinga ba su abinci da abin sha har sai da lokacin aikin haji yi, sai suka tafi aikin haji. Kaga sun gane addinin musulunci ya fi wannan addinin nasu. Mutanen Mongolia ba su samu ci gaba har sai da 'yan missionaries wanda muna da su a yanzu, kuma akwai 'yan kanzagin su musulmi da suke ake amfani da su suke mana ɓanna a Nigeria. Ga su dai sunan musulmi, amma kuma suna yawa missionaries aiki ne, kamar da tun farko suka yi musu. Su aka yi daga cikin waɗanda suka taimaka su Holako da babansa Genghis Khan suka karkato akalar sojojinsu zuwa daular musulunci ta Baghdad, waɗannan kiristocin. Ba abin da ya tsone musu ido sai musulmi. Sai suka zuga shi, idan yana so ya mulki ya gama da musulmi. Shikenan hankalinsa ya kai. To Allah mana maganin sharri. Wannan shine a taƙaice game da abin da ya afku a wannan rana. Malam zai karanta mana aya ta 23, falyatafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah yake cewa hurrimat alaikum ummahatukum. Dikiri daga Allah, doka daga Allah, uslubun arabiyyun mubin. Hurrimat alaikum doka ce daga Allah. Kai tsaye Allah ya haramta wa ku mu'minai, ayyuhal mu'minun, at-tazawuj bi ummahatikum. Mutum ya auri babarsa. Nan abin da ake nufi da baba, ummahat, wani suka ce jam'u um, uwa, amma a hakikanin gaskiya wato um jam'in ta shine ummahat. Abin da ake nufi da ummahat a nan wato ma'ana jam'u ummaha. Ummaha shine abin da mutane ba suka faɗa ba a cikin Larabci. To amma ita ce uwar da ta haifi mutum, ta tsuna ta haife shi kai tsaye, da kuma bayanan da za su zo suke da alaƙa da ita kamar da shari'a ta bayyana. Saboda haka wannan nassi ne sarihi wajen haramta duk wata mace ya wacce take ta hanyar ta ka fito, to haramun ne mutum ya aure ta. Haka wa banatukum, haka ƴaƴanku mata, duk wata mace ya wacce daga tsatsanka ta fito haramun ne ka aure ta. Wa akhawatukum, haka ƴan uwanku mata, wannan a bisa kashi uku: wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, da wanda kuke uba ɗaya, da wanda kuke uwa ɗaya. Wa ammatukum, haka ya gwalgwal ɗinku, su ne ammat, wato ƙannan uba, lallai bai halatta mutum ya aure su ba, mata ko kuma yayyan uba. Wa khalatukum, wannan su ne ya kumbo ya kumbo, ƙannan uwa ko yayyanta, su ma suna ciki, bai halatta ba ka aure su. Wa banatul akh, san da 'ya'ya mata wanda suke 'ya'yan ɗan uwa ne, in ma yayanka in ma ƙaninka yana da 'ya'ya mata, bai halatta ba ka aure su. Haka wa banatul ukht, da 'ya'ya mata na 'yan uwanka mata, in ma ƙannanka in ma yayyanka mata, bai halatta ba ka aure 'ya'yansu mata. Wa ummahatukum allati arda'nakum, haka iyayenku mata wanda suka shayar da ku, wanda asali nasaba ba ta haɗa ku ba, ke dai shayarwa ce. Ya harumu min ar-rada'ati kama ya harumu min an-nasab, wato abin da yake haramtawa ta hanyar nasaba, haka ma idan an sha nono yake haramtawa. Idan mutum mahaifiyarsa, Allah kiyaye, ba ta da nono ko kuma ba ta shayarwa ko kuma wata matsala ta daban, Allah ya ɗauki ranta, sai a ɗauki yaron nan da aka haifa immediately a ba wacce take shayarwa. To idan ya sha nononta, wanda za mu yi magana akan miƙidaran kwatankwacin idan ya sha shine zai haramta gare ta, idan bai sha bai haramta gare ta ba. Inda lokaci za mu taɓa wannan matsalar insha Allah. Saboda haka idan ya sha kwatankwacin abin da shari'a ta bashi, ta zama mahaifiyarsa, mijinta ya zama babansa, ‘ya'yanta sun zama imma yayyansa imma ƙannansa, babu aure tsakani. Sannan wa akhwatukum min ar-rida'a, haka ƴan uwanku mata wanda kuka sha nono tare da su, sawa'un ka sani ko baka sani ba, ko sai da ka je neman auren ka kai sadaki ka kai lefe, an zo za a ɗaura aure, sai wani ya ganka ya ce, "Ah, kai ne angon? Ai ban sani ba, ai wannan wance ce wacce kuka sha nono tare." Sai ka yi tsaki ka ce da ma baka zo ba. To ya ɓata ɗaurin aure, shi kenan ba ɗaurin aure. Ka ce dama kai ne angon, ai ban gane kai ba ne, ai wannan ƴan uwarka ce wanda kuka sha nono a wajen Hajiya Zalai shekara 30 da suka shige. Shi kenan ba aure. Wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum, da kuma iyayen matekunku. In dai kana da mata, to mahaifiyarta ba kai ba ita, ta zama sadaka, ba magana aure. Kawai abin da ya halatta shine idan ka zo neman yar, yar bata fito ba sai uwar ta fito ta kalallame ka, ka kuma wajen ita ɗin, to shikenan, ita kuma yar sai a bata haƙuri ta haƙura, nan ne kaɗai ya halatta. Amma muddin ka zo sai da ka tsara ya an yi nisa sannan ka ci za ka koma, mutane suna ganin bai halatta ba saboda mutuncin uwar da mutuncin kuma matar sirka, kamar yadda bai halatta ɗa ya nemi yadda mahaifinsa ya nema ba, musamman an zo ɗaurin aure.
Haka ma kuma bai halatta uba ya nemi yadda ɗansa ya nema, musamman an zo ɗaurin aure. Amma haramci yana tabbatuwa ga baki ɗaya idan aka ɗaura aure. To amma abin da ke haramtawa idan ba ɗaura aure ba, mutunci da karama da kuma sharafi da Allah ba kowane ɓangare. Wa raba'ibukum lati fi hujurikum. Raba'ib jam'u rabiba. Rabiba ita ce bintin zauja, wato ‘yar matarka da ta zo da ita gidanka ko tana da ita a wani gidan daga mazajen da suke ba su ne kai ba, wato ba kai ne mazajen ba, mazajenta na daban. Kan ta aure ka ta aure mazaje uku ko biyu, duk ta haihuwa ce. To sawa'un ƴaƴan suna tare da ita ko ba sa tare da ita, ƴaƴan mata suna can, sun su raba'i, ƴan matata, ita ma ƴarka ce, babu aure. Ko da ake cewa abu bai kyau ba, mijin ƙanin miji ya fi miji kyau, irin wannan kaga ƙanwar ko ƴar, to an daga an makara. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Allati fi hujurikum. Me yasa shari'a tace fi hujurikum? Ai fi buyutikum, a gidajenku. Alamar cewa tana gidan babanta, amma aka kawo ta aka sakala ta a gidanka saboda mahaifiyarta tana tare da kai. Wanda wani abu zai iya ta zo wajenka ta ci abinci ta kwana tare da mahaifiyarta, kuma ita ce matarka. Yadda yarka za ta yi haka za ta yi a gidanka. Ya ce min nisa'ikum, min tabi'idiyya, saboda ba dukkanin matekunku ne suke da raba'in ba, sai aka ce wasu daga ci. Allati dakhaltum bihin. To wannan an fitar da matar da ka nemi aurenta, aka nemi aurenta ba a shiga tare da ita ba. Suka ce to idan aka ɗaura aure baka shiga da matar ba, sai ka ga yar, kana da iko ka raba auren, ka ce ka fasa, yar kake so. In suka dama su baka, in suka dama su hana. Amma muddin aka shiga da uwar, to yar ta haramta gaba ki. Shine faɗin sa allati dakhaltum bihin. Fa in lam takunu dakhaltum bihin, ya ce fala junaha alaikum, babu laifi. Fala junaha bi ma'ana la ithma, babu zunubi, babu aibi, ba abun fada. Sai sake cewa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Halail jam'u halila. Wani suka ce halila saboda ita ce tahallu kullama halla bihi ibnuk, duk inda ɗanka ya sauka tana nan, ya yi tafiya ta bi shi, ya dawo sun dawo tare. Ko kuma halilatu muhallilatan lah, mai halatta masa kanta. To duk kalmar ta fada ciki. Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, alladhina min aslabikum suke daga cikin tsatsanku, amin zuhurikum, ba ƴaƴan wasu ba. Nan kharaja min dhalika al-aulad bit tabanni, ƴaƴan da aka yi tabanni da su. Mutum ya riƙi wani ɗa ya ce wannan ya zama ɗana, ko kuma ɗan da ake cewa na mulkiya, alal misali, shi ɗa na mulkiya babu gado, ɗa bi tabanni akwai gado. To musulunci ya riga ya ruguza wannan, kamar da Allah ya ruguza tsakanin Annabi sallam da Zaid. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Sannan daga cikin abin da hurrimat alaikum, aka haramta muku ya ku mu'minai, wa an tajma'u bainal ukhtayn, mutum ya haɗa ya da ƙanwa, ko da tuyin ce, ko da ɗayar da aka haife ta aka yi gabas da ita, sai bayan shekara 40 aka da ita, ita ce dai yayar ɗayar. Ko ka haɗa ya da ƙanwa, suwa bai halatta ba. Illa ma qad salafa, sai da abin da mutum yayi a zamanin jahiliya, ay qabla nuzul hadhihi al-aya. Duk abin da mutum ya bakin sauka wannan ayar yayi haram, amma kafin ta babu laifi. Saboda me? Me yasa haka? Illa ma qad salaf. Allah ya ce inna Allah kana ghafurar rahima. Tabbaci hakika Allah shine ghafuran, mai yawan gafara, ala wazni fa'ul, rahiman, mai rahama na gaba ki ɗaya. Allah ka mana gafara, Allah ka mana rahama. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta mana abin da ko mu aure abin da mahaifinmu ya aura, ya nuna wannan al'amari mummuna ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci kuma abubuwan da suke da alaka da irin wannan ankiha ne muharrama, nau'i ne na auratayya wanda yake Allah ya haramta su. Ibn Ashur ya faɗi wannan a cikin mujallal na shafi na 193. Haka kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da girmama sha'anin iyaye da ba su sharafi da mutunta su, a mutunta abin da suka aura suka bari, sai kuma ya zo ya kawo magana akan sharafin uwa. An faɗi na uba, to uwa ma akwai sharafinta.
Ita ma a mutunta ta, a ba ta hakkinta, ta tsauna a wajen matsayin uwa ce, ba magana aure tsakani. Yadda cewa wannan al'amari babu shi a jahiliya. Wasu lokuta za ku ga shari'a tana amfani da gaggawar ba da amsa ko warware wata matsala. Irin wannan matsalar ta kasance a batta a fili ɓanna take, ko fasadanta da ɓannarta ya fito a fili, kowa yana gani. Sai Allah ya gaggawa ya yi hukunci a kanta, tare da cewa akwai wacce ta fita illa, amma ba ta fito fili ba, sai a batta daga baya. Sai Allah tabaraka ta'ala da ya fara kawo wannan bayani, kafin shi sai kawo wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. Akwai kuka aure waɗanda iyayenku suka aura suka bari. Sai kuma ya ce hurrimat alaikum ummahatukum. To da mutum ya auri, wannan misalin bai dace a kawo, amma dai karatu ne dole a faɗa. Afwan. Mutum ya auri matar da mahaifinsa ya tafi bari, ko kuma ya auri mahaifiyarsa, wanne fi sharri? Auren mahaifiya ya fi sharri. To amma sai aka gabato da abin da shine sha'i ya bazu a wancan lokaci, wanda suna mutunta duk abin da babansa ya bari, amma banda matarsa wacce take ba ita ce kai tsaye zuwa babarsu ba. To haka shari'a take, ko da yaushe tana kaddamar da abin da yake da amfani ga mujtama, ta kore abin da yake bashi da amfani ga mujtama, muddin idan al'amarin nan ya bayyana a fili, ko da da akwai abin da ya fi shi haɗari, ya fi shi fitina da fasadi. Afwan. Ibn Kathir yake faɗa a cikin tafsirinsa da ya kawo wannan aya, ya ce hadhihi aya al-karima hiya ayatun, aya ce ko ayat tahrim al-maharim, aya ce take haramta maharim. Su a maharim ‘yan dangi, danginka wanda ke kusa da kai. To akwai abin da shari'a ta nuna mana cewa lallai haramun ne ka kusance su. Wannan muharim minan nasab, al-maharim minan nasab, wanda nasaba ce ta haɗa, nasabar me? Jinayya, jini na da wani, jini na da wanci. To wannan shari'a ta yi mana shimfiɗa don mu gane wanda Allah tabaraka ta'ala ya hana su ko ya hana mu auratayya tsakanin su. Wa ma yattabi'u min ar-rada, sannan ya tabo abin da yake da alaka da shayarwa. Shi ma duk abin da yake da alaka da shayarwa shari'a ta yi mana hukunci game da shi. Haka wal maharim bil masahara aw al musahara, haka kuma wanda shari'a ta haramta kada mu aure su, wanda akwai sukutaka tsakani ta hanyar auratayya, can ko ta hanyar nasaba ta dangantaka, nan ko ta hanyar arraba'a ta shayarwa. Kamar da aka samu wannan bayani, Ibn Abi Hatim ya rawaito, qala haddathana Ahmad bin Sinan, da hadisin zuwa Sa'id bin Jubair zuwa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, yake cewa hurimat alaikum sab'a nasaban, an haramta muku wato mutane ko nasaba guda bakwai, wa sab'a sihran, da kuma dangantaka ta ɓangaren auratayya guda bakwai. Wa qar'a hadhihi al-aya, sai karanta wannan aya. Wannan hadisi na Ibn Abbas ya gaya mana abubuwa guda biyu, amma in ka duba ayar za ka ga abubuwa ne guda uku. Akwai wanda ka samu nasaba ta hanyar jinayya ta iyaye, ni dan wane jikan wane, ni yar wance ita kuma yar wane. Akwai kuma alaka ta hanyar shayarwa, wanda mu a nan ƙasar Hausa ba mu san ta sosai ba. Da ya ka ji an cewa ne an ba da shi an shayar da shi a wani guri, su a can abu ne da aka saba da shi. Sai abu na uku shine alaka ta hanyar auratayya. Idan ka aure 'yan gidan wane ka zama su, su ma sun zama kai. Akwai wani abin da za a yi maka jan ido a sha maka kunu, sai a tana ai wane na auren yarsu, sai a bari. Kamar da wasu samarin su ma suke aure don kayan kasuwa, don a cika musu rumbu da kayan menene, kayan ajo da makamantansu. To kowanne akwai ranar. To za mu fara da na farko, guda bakwai ɗin da Allah ya haramta wanda suke da alaƙa da jini ta hanyar wato iyaye. Allah ya fara hurimat alaikum ummahatukum. Su wane ne ummahatukum? Su ne kullu man bainaka wa bainahu ilad min jihati al-umuma aw al-ubuwa.
Duk wanda ke tsakaninka da tsakaninsa akwai alaƙar haihuwa, wato shi ya haife ka ko ta haife ka, to wannan in ta haife ka ta zama umuma, ta zama ummaha. Su ne jam'in da aka ce ummahat, jam'in ummaha. Kamar iyaye mata da suka haife mu, kamar iyaye mata wanda suka haifi babanninmu, haka kakanninmu mata ta ɓangaren maza da ta ɓangaren mata, duk kakanninmu mata ta ɓangaren maza ta ɓangaren mata, wa in alauna, ko da sun yi tsiri sun kai inda suka kai, haramun ne mutum ya je aure kakarsa ta bakwai ta ɓangaren babansa ko ta ɓangaren babansa. To da an gina hukuncin akan haramcin babarsa, abin da shafi babarsa ya shafi sauran kakanninsa. Na biyu, wa banatukum, ƴaƴanku. A nan abin da ake nufi, kul man tasaba ilaihi bi ilal, duk wanda shi ma mutum ya intisabi ya haɗa kansa da su ta hanyar wato haihuwa, ka banati sulbihi, kamar ƴaƴan da suka fito daga tsatsan mutum, ƴaƴanka ne, ƴarka ce mace, kaga wannan ƴarka ce ta fito daga gare ka, ba daga cikin wani ba. Haka wa banatu banati, haka ƴaƴansu mata, ƴarka ce mace ta haifi ƴa mace, ita ma haramun ce gare ka. Wa banatu abna'ihim, haka ma ƴaƴansu mata, kamar kana da ɗa namiji to sai haifi ƴa mace, ita ma ta haramta gare ka. Wa in safalna, ko da sun yi ƙasa, za su yi tsiri can ƙasa, su nutsa can ƙasa, su samu generation after generation wajen miliyan, to duk sun haramta gare ka. Sai dai wani sa'in a samu matsalar rashin bayani. Ana irin wannan, mutum ya bar garinsa yana shekara 10 ko a sace shi, ya tafi kudu. Wani ce kullum kudu ake faɗa, to ya tafi gabas. Yana gabas, su ma ƴan uwan nasu sun suka ci suke gabas ɗin, ba sai yana can ba. Aka je, masha Allah, shiga makaranta, shiga kasuwa, sai Allah ya haɗa su. Bai san aure ya haramta tsakanin su. Ƴan uwarsa ce kud da kud, kamar ƴa take gare shi ko kuma uba yake gare ta. Wannan aka yi auren ba a sani ba, shikenan. Musamman wanda aka sace, bai san asalinsa ba. Wannan da yake da afallahu amma salaf, Allah ya fi abin da ya riga gabata. Amma idan an sani, lalle ya wajaba a bayyana. Wasu malamai suka ce daga cikin 'ya'yan da suke mata ya haramta ka aure su, har da 'yan mutumin da lokacin jahiliya suna zina. To idan mutum ya aure, ya yi zina da mace, ita ta fito, tunda ba ta shari'a ba ce, ya halatta ya aure ta? Bai halatta ba. Ita ma tul haqqu bihi, sai a ce yarsa ce amma ta zina, to bai halatta ya aure ta ba. Haka jumhurin malamai suka tafi. Wasu malamai sun ce ya halatta tunda ba ta hanyar shari'a ta zama yarsa ba, wato ba yarsa ta shari'a ba sai tunda aya ce take magana akan shari'a, tana tabbatar da shari'a ne. To ita wannan ba ta shari'a ba ce, saboda ba ta faɗa kanta. Amma kaulin da hankalinka zai kwanta a kai shine tunda dai shine dai ummul khaba'ithi, shi ya kirkiro abun, ya je jawo kansa bala'i, to shi ma a haramta masa. Abu na uku, wa akhawatukum, ɗayan uwanku. Nan sun haɗa akhwat min kulli jiha, ƴan uwa da kowane ɓangare. Ƴan uwanka bi ma'ana a nan yayyanka mata, ƙannanka mata, yayyan mutum mata wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda suke uba ɗaya, wanda suke kuma uba ɗaya. Abu na huɗu, wa ammatukum. Ammat a nan su ne ya gwalgwala yadda ake faɗa, wato yayyan uba ko kuma ƙannan uba mata. To su ma a nan bai halatta ba mutum ya aure su, wa yana alona, ko da sun yi sama, sun yi tsiri. To akwai wani haɗi kuma da malamai suke haɗawa, shine a ce a samu ammatul ammi, wato ya kumbace ta baffa. Idan ya kasance ta zo ta ɓangaren baba ne, fahiya ammatu abi. Ya kumbace ko ya gwalgwalce ta ɓangaren baffa, ita ma mace, to ita ya halatta ka aure ta? Bai halatta ba. In ta zo ta ɓangaren mahaifi, suna ana magana akan ammat ne, ya gwalgwal, to nan bai kamata a aure ta ba, ta zama ya gwalgwalce ta baffanka. To dai kan ta zo ta hanyar uwa kuma, bata zama ya kumbansa ba, bata zo ya gwalgwal ɗinsa ba, to ta ɓangaren uwa ne, nan ba shi da alaƙa ita, mace ce ajnabiya, zai iya aurenta.
Sannan wa khalatukum, khalat su ne yakumbo, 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 kannan uwa da yayyan uwa, su ma ko da sun tsiri sama, in dai wato kanwar uwa ce da kuma yar uwa, shikenan. Amma ƴaƴansu ya halatta ka auri iya kummanka ko ya gwalgwal, akwai aure tsakani, amma ita bai halatta ba. Haka khalatul umma, wato ya gwalgwal ce ko ya kumba ce ta wato ya kumbo, idan ta ta ɓangaren baba nan babu aure, amma in ta ta ɓangaren uwa nan akwai aure, saboda ana magana akan me? Khalat ta ɓangaren uwa. A duk lokacin da aka samu amma ta zo ta ɓangaren uba ba aure, in ta zo ta ɓangaren uwa akwai aure. Idan ana magana akan yakumbo zo ta ɓangaren uba akwai aure, in ta zo ta ɓangaren uwa babu aure, saboda yakumbo ta ɓangaren uwa ce. To haka malamai suka faɗi wannan bayani dake dake. Na shida, na bakwai, na shida shine banatul akh, yar dan uwanka, ƙane ko yaya. Ta bakwai banatul akh da banatul ukht, ƙanwarka ƴaƴanta, yayarka ƴaƴanta, ƙaninka ƴaƴansa mata, yayanka ƴaƴansa mata, duk wannan tafiyarsa ɗaya, hukuncinsa ɗaya, kuɗin goro, duk sun haramta gare ka. Inda za ka rayu a duniya ba matar da za ka aura, ko ya ƙi ka, ko an daina haihuwa mata a duniya sai su, ba za ka aure su ba. Yadda ka kai da jaraba haka za ka koma lahira. Imamu Tabari yake cewa rahmatullahi alaihi, ya ce al-ijma', an samu ijma'in malamai ala tahrimi haula, waɗannan guda bakwai ɗin haramun ne ka taɓa su, kada ma idan kai kalla. Wani suka ce tahrimin ya haɗa har da kallon sha'awa, kada shaidan abin da baya zainawa, shaidan ba abin da baya saƙa mutum a ransa, mai kyau da mara kyau. Haramun ne kallon su da kallon sha'awa, ka kalle su da kallon imma in iyaye ne ya kumba ya gwalgwal iyaye, in ƴaƴan kanne ne mata ko maza, to ka kalle su ƴaƴanka kallon tausayi, kallon abin taimakawa, banda kallon sha'awa. Imam al-Qurtubi shi ma tabbata da wannan bayani a cikin tafsirinsa, mujallabi shafi na 70. Imam al-Tahawi yake cewa wa kullu hadha min al-muhkami al-muttafaq alayh, ya ce duk wannan ayoyin tabbatattu ba a goge su ba, kuma an samu ittifaki na malamai akan su. Saboda ghairu jaiz, bai halatta ba mutum ya aure ɗaya daga cikin waɗannan mutane ijma'an, waɗannan guda bakwai: ummahatukum, iyayenku da ƴaƴayenku da yakumbo da yagwalgwal, sannan da ƴaƴan ƴan uwanku da ƴaƴan ƙannanku mata da maza. Sheikh Isa bin Taymiyyah yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, mujallad 32, shafi na 62, yake cewa amal muharramatu bin nasab, amma wanda shari'a ta haramta ta ɓangaren nasaba, mai ta ɓangaren nasaba, ta ɓangaren wato generation ɗinka na iyayenka, ni dan wani, shi dangantaka ta iyaye. Tace faddabiqu fihi, in kiya da ta nuna maka yadda zaka gane wannan al'amari, idan ka ba zai fada ba, zuciyarka ba ta yi wasa da al'amarin ba, anan shine anna jami'a qaribir rajuli minan nasab, ya ce kaga dukkanin aqarib, makusantan mutum namiji, minan nasabi, wanda dangantaka ta haihuwa ta tabbatar, haramun alaihi, haramun ne a gare shi, illa banda me? Banatu a'mamihi, ƴaƴan baffannansa, ƴaƴan baffa ya halatta ka je ka aura, wa akhwalihi, da ƴaƴan kawunnansa mata ya halatta je aure su, da ƴaƴan ammatihi, da ƴaƴan yagwalgwal ɗinsa ta gaban babansa ko kuma ta ƙasan babansa, duk ya halatta. Wa khalatihi, da kuma ƴaƴan khalat, su ne ƴaƴan yakumbu, ƙanwar mahaifiya ko kuma yaran mahaifiya, su ne kaɗai suka halatta ka aura, amma ban da sauran. Wal muharramatu min ar-rada'i sab'un, kamar yadda muka samu wa'anda aka haramta ka aure su ta hanyar nasaba su bakwai, to haka ma ta hanyar rada'a su ma bakwai ne. Su waye su? Su ne dai guda bakwai da muka ambata a ciki.
Wanda haihuwa ta haramta, to haka ma shayarwa ta haramta. Bi dalil faɗin sallallahu alaihi wasallam, yahrumu min ar-rada'ati ma yahrumu min an-nasab. Abinda jini da haihuwa ta haramta, haka ma shayarwa ta haramta shi. Wannan hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 2645, da hadisi mai lamba 1447 a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas an sallam yake cewa game da ‘yar Hamza. Wane ne Hamza? Hamza baffan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, baffansa ne, amma kuma sun sha nono tare. Daga ta wani ɓangaren baffansa ne, ta wani ɓangaren kuma akuhu min ar-rada'a, dan uwansa ne ta ɓangaren shayarwa. Inda a wannan zamanin ne mutum ya ga irin wannan ‘yar baffansa kuma ‘yar ɗan uwansa na raba'a, yana so ya aure ta, idansa ya rufe, sai ya fifita ɓangaren cewa baffana ne, ai baffana ne zai aure ta. Amma kan ma'aikin sallallahu sai nuna mana tsarin shari'a, dan kada a kawo rikici, dan kada a kawo sassauci da wasa da addini, sai rinjayar da ɓangaren haɗarin, kuma ga ɓangaren halaccin aka danne shi. Annabi zai iya aurenta saboda mai 'yan baffansa ce, amma sai ki aurenta, sai rinjayar da ɓangaren cewa ɗan uwansa ne, sun sha nono tare. Kada koyaushe ka aure ta ka dinga tunanin wannan fa 'yar wani, mun sha nono tare, hankalinka ba zai kwanta ba, 'yar ɗan uwanka kun sha nono tare. To maganin wannan ma ita ma ta tuna ashe kai ma ashe kun sha nono da babana kake min shiru. To maganin wannan kawai ma shikenan ba za a yi. To idan ana magana akan raba'a, mece ce raba'a? Raba'a shine shayarwa a bawa yaro, a wata maganar a bawa mutumin da ake so a shayar da shi. Wannan wani tarihi na malamai. Wani suka ce a bawa yaron da aka haifa nonon da zai sha ya yi maganin yunwa. Wani suka ce a bawa wanda ake so a shayar da shi. Haka wanda ake so a shayar da shi ya haɗa hadda wa hadda garjejin ƙasa. Saboda hadisin za mu karanta na Sahla, wanda za mu karanta shi insha Allah. To don haka ne me shayarwa? Shine yaro ya zuƙa zut ɗaya shikenan ya ƙoshi? A bai ƙoshi ba. Raba'a shine yaro ya sha zud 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 zud, ya sha har sai ya ƙoshi, hatta yartawi. To a ce ya sha ya ƙoshi, ya yi ɗaya kenan. To don ya ɗayan nan shikenan matan ta zama babarsa. Ko da a gidan suna kawai wace ta ɗauki yaro, a ɗan nan naki kaza kaza, kai yana da kyau ba mu gani, sai ta bashi nononta. Hasan mata akwai mata mace da wannan hannun kirki ba kirki ba, tunda ba ya saki, tunda ana gada ai ana in ka sha nonon mutum ka yi ɗaukan halinsa. Shi yasa a da ba sa ba da ɗa a sha da shi sai an tabbatar da tarbiyyar gidan tukuna, tarbiyyar gidan kawai sai ta bashi. To shin zud zud da ya sha ya ƙoshi shikenan ta zama babarsa, mijinta ya zama babansa, ƴaƴanta sun zama ƴan uwansa, ba aure tsakaninsu? Ko kuma akwai wani adadi da shari'a ta bayar wanda sai an kai wannan, sai ya sha, sannan ya sake sha, ya sake sha, sannan za a tabbatar. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa sha ɗaya ne. Inda ya sha zud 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 ya ƙoshi, ya cire, ya ƙoshi. Kun gane Hausa ta ko? Kada wani ɗauka zud ɗin shine karatun. Misali ne. Ya sha ya ƙoshi, to sha ɗayan nan shikenan. Wannan ra'ayi ne na Abdullahi dan Umar da Sa'id bin Musayyib da Tawus da Urwa da Imam Zuhri da Imam Malik, wanda Imam Al-Bukhari ya yi ishara zuwa ga karkatar ra'ayin Imam Malik a bisa wannan ra'ayi. Yake cewa ma yahrumu min qalilin raba'i wa kathiru, abin da yake haramta na kaɗan daga cikin shayarwa, kuma haka ma wato abin da zai haramta maka da yawa shi zai haramta maka kaɗan. Wato da kaɗan da da yawa ba bambanci, in ka sha kaɗan ya haramta maka. Shine qaulul Zuhri, shine qaulul Thawri, shine qaulun Abi Hanifa da Auza'i da Ahmad da Layth, kuma shine qaulun Nawawi a cikin Sharh Sahih Muslim, shine qaulun Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. Malamai da sun taɓa bisa wannan ra'ayi. To duk ɗan da aka bashi babar da take ba babarsa ba, ya sha nono, ya sha ya ƙoshi, sha ɗaya, sha guda ɗaya, kar ka ɗauka sha ɗaya guda 11, sha guda ɗaya ya sha ya ƙoshi, to shi kenan. Me hujjar su? Ba su da hujja. Hujjojin su umumat ne. Me umumat? Ka ɗauki hadisi gundari zai iya fassara A ko B ko C, baya magana akan nassinka da hujjarka.
Shine umumat da malamai suke kafa hujjar su. Sun kafa hujja ta farko faɗin sa wa ummahatukum allati arda'nakum. An haramta muku, hurmat alaikum, sai aka zo wa ummahatukum allati arda'nakum. Daga cikin da aka haramta muku iyayenku wanda suka shayar da ku. To suka shayar da ku sha nawa? Ɗaya, biyu, uku. Umumat ne, abu ne wanda yake a dunkule ba a fayyace ba. Sai kafa hujja da faɗin sallam inna marrada'atu min al-maja'a. Yace kaga shayarwa ai ta wato yunwa ce take jawowa, inda ba da yunwa ba za a shayar da shi. Za a bashi ne ya sha ya yi maganin yunwa, bai ma'ana in ya sha ya sha ya maganin yunwa ya ƙoshi irtawa ya cire bakinsa, shikenan. Amma akwai yaran zamani mai son wasa, sai sha ya sha sai cire kai sai ya wasa sai sake dawowa. A wannan bai ƙoshi ba. Akwai wanda yake sha bai san ƙoshi ba har sai baba ta hana shi. Za ga wanda suke zuwa asibiti ana musu magana cewa ba koyaushe ake ba yaro nono ba. Shi yaro bai san abu ya ishe shi ba sai an nuna masa. Suna faɗa cewa mace ta daina kwanciya da ɗanta, su tura ba sa kwanciya da 'ya'yansu, gadonsa daban su daban. Ya yi kuka a je a bashi nono, in ya sha ya bacci a kwanta da shi, sake dawowa su rabu da shi. Ina matan da suke tafiya aiki suke barin 'ya'yansu a gida? Wani sau ɗaya ke shan nono a gida a rayuwarsa, a 24 hours sau ɗaya. An haɗa shi da nanny, baby sitter, a bashi wannan 'yan kwamatsan na 'yan madaran nan, shikenan. Amma ya sha abin da Allah ya rubuta masa wajen babarsa babu. Allah ya gyara mana. Hujjar ta uku shine faɗin sallam game da ibnatu Hamza, yar Hamza, ya ce innaha ibnatu akhi min ar-raba'a. Ka aure ta mana. Yace a ai yar dan uwana ce daga wanda muka sha nono tare. To wannan umumat ne. Shin wannan hujjoji sun tabbatar da cewa sha ɗaya ake nufi? Mutum ya sha guda ɗaya ya sha ya ƙoshi kenan ake wadatarwa, ko ya haura? Ka bai nuna mana. Hujja ta biyu, wasu suka cewa, wasu jama'u suka ce sha uku, mutum ya sha sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Ka sha ka ƙoshi ɗaya, ka sake sha ka ƙoshi na biyu, ka sake sha sau uku. To in kai wannan ta zama mahaifiyarka, mijinta ya zama baba, ƴaƴanta sun zama ƴan uwanka, ba aure. Me hujjar su a nan? Suka ce an muke cewa la tahrumu al-massata wala al-massatan. Al-massa shine zuƙa, zai ɗaya ba ta yi ko biyu, wato ba sa zuƙa ɗaya ko biyu ba sa haramtawa su mai da mace ita ce mahaifiyarka min ar-rida'a ko ƴaƴan uwanka daga cikin rida'a. Wannan hadisi ne thabit. Wannan ra'ayin suwaye? Ra'ayin wata ruwaya ta Imam Ahmad bin Hanbal da kuma ruwaya ta Ibn Hazm da Sulaiman ibn Yasar da Sa'id bin Jubair da Ishaq bin Rahuya da Abi Ubaid da Thawr da Ibn Mundir da cikin malamai na fuqaha. Wannan ra'ayin su ne. Aure na uku, annahu yahrumu khams, sai mutum ya sha har sau biyar, ya sha, ya sha, ya sha, ya koshi daram ya aji, bai sake sha ba sai gobe, sai jibi, sai gata, wannan ba ruwan. Bai sake shan na biyu, ya sha, ya sha, ya sha, ya koshi ya bari. Bai sake sha ba sai bayan sati ɗaya, sati biyu, kwana ɗaya, ya sake sha na uku. To in ya sau biyar shikenan. Saboda mai hadisin na Aisha radiyallahu anha ja sallam yake cewa, ko take ba da bayani, kana fi ma unzil, daga cikin abin da aka saukar min alqur'ani, cikin alqur'ani, ashur rada'at, wato shayarwa guda 10. Da har sai yaro ya sha guda 10 ya koshi, irtaba ya koshi ya bari, sai a ce ɗaya, ya na biyu, ya na uku, har 10, sai a ce to wannan ya zama ibnu ha min ar-rada'a wa ibnuhu min ar-rada'a. To wannan guda 10 da aka saukar, yuharrimna, suna haramtawa. Thumma nusikha bi khamsin, sai aka goge su, aka yi shine wato a goge hukunci a saukar da wani sabon hukunci dan takhfif, dan yusr, sauƙi daga Allah, da rahama daga Allah. Me kun 10 sai kuma nawa? Ya kuma biyar. Tace fatuhfiyar sallam wa hunna fi ma yuqra min alquran aw tara fi ma yutla min alquran. Aw sallam haka ya faku ya bari ana karanta wannan bayani a cikin alqur'ani cewa su ne khamsu babat. Wannan hadisi ya zo a cikin Sunan Bayhaqi, mujallal na 7, shafi na 456. Ya zo a cikin Musannaf Abdurrazzaq, mujallal na 7, shafi na 466. Kuma shine kaulin Ibn Hazm a bisa wannan. Kauli na huɗu cewa sai mutum ya sha sau bakwai, to amma ba su dalili a bisa wannan. Kauli mafi inganci, wallahu alam, shine kauli da cewa wato 15, mutum ya sha ɗaya ɗaya har sau biyar, ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi ɗaya, ya sake sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi biyu, haka ya sake sha, ya sha, ya ƙoshi uku, har ɗaya biyar. To sai a ce yanzu tun da ka yi biyar, ɗan yaron nan wanda zan babarka, har abada ba aure. Mijinta ya zama babanka, har abada ba aure. Ƴaƴan da suka fito suka riga ka da wanda su zo nan gaba, duk ƴaƴan uwanka ne, babu auratayya. A kul ka zo kana son ɗaya daga ciki, a gaya masa. In ma bai gane ba, in girma a sake gaya masa. Me hujja, me dalili a bisa wannan? Dalili a bisa wannan, idan muka duba za mu ga nassoshi da suke bayani akan hukuncin wato shayarwa da kuma haramci, irin wannan aya, wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhwatukum min ar-rida'a. Abu ne, hukunci ne sakaka saki ba kaidi, ba a fayyace ba, ba a yi shi filla filla ba. To sai aka hassase shi, aka rage hukuncin da yake sakaka, aka masa da baibayi kauli da faɗinsa, la tahrimul massatu wal massatan, wala tuhramul massatu wal massatan aw taqra. Wato massa sha guda ɗaya ko sha guda biyu baya haramtawa. Kaga ana buƙatar sama da biyu kenan. Da hadisin na Aisha da makaranta, kana fi ma unzila min alqur'ani ashur rada'at, ta kawo bayani akan nassi fi mahallin nizai. Duk ciki hujjojin su ba hadisin da ya magana ko ayat ya magana akan mawdi'in niza inda ake sabanin sai wannan hadisi shine kadai ta kuma a fili, kuma har ta ce an sallam ya faku ana karantawa. Kaga da hukunci da goge kenan sai a kawo shi, amma babu shi. To amma wayanda suke cewa bakwai ne mutum da ya sha guda bakwai, idan aka duba za ga babu dalili, babu hujja a bisa wannan. Sannan abin da ya dace mutum ya ɗauka shine ya ɗauki hadisi na Aisha, shine kadai hadisin da ke babu shubha a kansa, kuma insha Allah magana ce mai. Magana ta gaba shine a yaushe ne idan mutum ya sha nonon mahaifiyarsa za a ce ya sha, ko ya sha nonon wanda take shayar da shi a cewa ne ya sha nononta ya zama ɗa a gare ta? Ƙauli guda biyu a gurguje. Ƙaunin jumhurin malamai suna gani wannan ya kasance ne idan yaro yana ɗan yaro, fi halin sigar, yaro na ɗan ƙarami, kuma ya kasance haulaini kamilin, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. To in ka sa 30 shahra da kuma haulaini kamilin, za ga su tafiya ɗaya ce. Aka ce mai hujja? Suka ce faɗin tabaraka wa ta'ala, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilin. Iyaye suna shayar da 'ya'yansu haulaini kamilin, shekara guda 2. To duk yaron da aka shayar da shi shekara 2, shikenan ya zama ɗan matar, ya zama ɗan uban a ganin su, banda wanda ya haura. Sai ka ba hujja da hadisi ma sallallahu alaihi cewa inna marada'atu min al-maja'a. Ai daman idan ka ga mutum an shayar da shi, shayar wannan toshe kafar yunwa take. To mutumin da ya haura shekara 2 ya fara cin ɗan nama, ya fara cin shinkafa, ya fara cin taliya, indomi, haka yana da wata another source da ya samu maganin yunwa, ba kawai nono. Shi ku yaron da baya da haƙori, source ɗinsa na abinci menene? Nonon nan na bature ko na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To hujjar jumhurin malamai kenan. Suka ba hujja ta uku, la yahrumu min ar-rada'ati illa ma fataqa al-am'a. Wannan hadisi shi ya fayyace mana me ake nufi da wato innamal rada'atu min al-maja'a, shine ba abin da yake haramta na daga nonon da mutum ya sha sai abin da ya fasa am'a, ciki, ya huda ciki, ya shiga ciki ya zauna, amma fiftadi daga nono inda ake bayar da shi na mace, wa kana qabla al-fitam, kan ayaye shi. Shi ma wannan mahalli ne, hadisi nasi ne akan matsala. Ya kasance fataqal am'a, ya huda ciki, bi ma'ana ciki ya koshi, ya taso, an koshi kenan. Sannan ko ta hanyar nono, ba ta hanyar a zuwa masa a cokali ba. Sannan kuma ya kasance qabla al-fitam, kan yaye shi. Yaushe ake yaye shi? Haulaini kamilain, shekara 2. Har duk wannan hujja ce ga jumhurin malamai suka tafi a kai. To amma wani suka ce ya ce fitari daga nono, sha daga nono, saboda a lokacin ba abin da za a ba yaro nono in ba daga nonon ba, sai dai a matso, a matso da matsuwa da wahala. Ba su da cokali a sa a spoon ko a samu wani instrument da zai zuƙo a ba wani a kofi, ba su da wannan a lokacin. Yasa asali a hankalce mafi sauƙi zai sha nono a bashi nono kai tsaye. Wasu jama'u suka tafi kauli na biyu akan abin da ake nufi, ai annar rada kullahu yahrumu sawa'un kana fi sigari aw kana fi kibar.
Su suka ce, wannan sun faɗaɗa, suka ce mutum za a iya shayar da shi nono sawa'un yana yaro ko yana babba. Garjejin ƙato irin wa zan ce ne bani shiru, ɗan shekara 20, 30, za a iya ba da shi a sha, wata mata ta ba shi nono ya sha ɗin nan guda biyar. In ya sha, ta zama babarsa, mijinta ya zama babansa, ‘'ya'yanta sun zama ‘'yan uwansa, ba auratayya. Aka ce mai hujjar ku? Suka ce hujjar mu hadisin da zo a cikin Sahih Muslim wanda na Aisha ta rawaito, hadisi mai lamba 453. Kissar Sahla tare da Salim. Wannan Salim ɗin bawa ne na Abi Hudhaifa, bawa ne mai hidima ga Abi Hudhaifa. Abi Hudhaifa sahabu ma'aikin sa sallallahu. Ita Sahla matar Abi Hudhaifa ne. Shi kuma wannan bawan Allah Salim ɗin ya girma, garejin ƙato, yana shiga gidan, sai shigo ya same ta tana kum, tana gyaran gashi, ko same ta tana jarwa, ko same ta tana wani abu. Sai in shi Abu Hudhaifa ya kalla haji ba jin daɗi, ka san maza da kishi, gashi ba ɗansa ba, gashi yaransa, kuma ba yadda za shi sai da shi, ayyukan da yawa ana buƙatar sa a gidan. Wannan emergency ne ko necessity? Allah ka mana afuwa. Shine nake ganin program ana magana da musulman da suka musulunta yan America da wani mai fahimta addini cewa akan ƙarin aure. It's some miji in dai zai kawo abinci, zai kawo kuɗi ya biya, ba ta dafa masa abinci ba, ba ta yi masa kaza ba, sai dai so ya bata, saboda Allah cewa yi ya ci da ita. Wannan ra'ayin tura sun fara ɗauka. Mu je ka kai ni Albek ko da suna kayan abincin da malam kayan daɗin nan, irin wannan guraren ya kai mata da safe, ya kai ta da rana, ya kai ta lunch, haka dinner ya kai ta. Na'am, haka Allah ya ce ita ba ta masa wannan aiki. Sai ta kuskure wajen faɗa, sai dai na samo mai aiki ta yi masa aiki. To ya ce yawwa, ni ko sai na aure mai aikin. Shikenan sai ya rufe mata baki. To ga in ya aure mai aikin shikenan. A nan a shahid katin yaro ne yake shiga wannan gurin. Sai ta ga mijinta kan baya so a fuskarsa, amma ya kasa magana. Mace mai hankali sai ta je ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take bashi labari. Ta ce ya zan yi, ina ganin karaha, karhanci, tsanan abin a fuskar mijin. Ta sallam ya ce ardi'i, babban magana. Ta ce ki shayar da shi. Kala ta ce kaif urdi'uhu wa huwa rajulun kabir. Ta ce ta kaka zan shayar da shi bakin jabgigin katin yaro ne, kato da shi. A sallam me fata bassama rasul sallam sai ya murmushi. Wa qala, ya faɗi wata amsa da yake wato annabi ne mai kunya, ya iya jawabi na kunya. Yace qad alimtu annahu rajulun kabir. Shikenan. Yace ai na san yaro ne shi babba matashi, garjejen ƙato. Sai shiru, bai dora mata bayani ba, balantana a shiga inda ba a zo a shiga. Tun da ya ce ki shayar da shi kuma shikenan, ta shayar da shi khamsu rada'at, sau biyar, shikenan zama dan su. Abu Huzaifa hankalinsa ya kwanta, ɗansu ne, bai taɓa sha'awar matarsa ba, babarsa ce, shikenan. To wannan ra'ayin malaman sai gani ya halatta, zai yi a shayar da yaro ɗan yaro, zai kuma a shayar da mutum garjejin ƙato a shayar da shi. Ko jumhurin malamai suna ganin a kawai ɗan yaro ne wanda bai wuce shekarun wato a hana shi nono ba, shine kaɗai za a bashi ya shayar. To dan aka ce mutum ya zaɓi ra'ayinsa, mu tun da nan ƙasar ba mu da bayi, kuma ba mu da matsalar da za a samu a ce wani garejin ƙato don shiga gidanka har sai ka yi an samu buƙatuwar matarka ta shayar da shi, sai mu ɗauki ra'ayin jumhurin malamai cewa shayarwa ita ce lallai shekara 2 ga ɗan yaro. Amma inda a ce akwai aikin da za a yi, Allah kiyaye mu da canjin zamani, canjin rayuwa, da mutum za a makalkala masa mutumin da ya shiga gidansa, ya shiga ɗakin matarsa a dolan dolansa, kuma ba yadda za a yi sai da shi, kamar da suke so su kawo mana irin robot ɗin nan, yana ma aiki a gida, kuma duk wani abu sun sa masa na intelligence da abubuwa, zai iya sha'awa, zai iya ƙi, zai iya fushi, zai iya komai. Haka wannan ƙaton sai a bashi nono ya sha ma. Allah ya kiyaye. Abu na ƙarshe, na ga lokaci ya tafi, sifatun raba'a, ya ake shayarwa. Jumhurin malamai sun tafi cewa lallai ta hanyar wato nonon mace ake shayarwa, ko tuna abin da zai ba da ma'anar shayarwa ya halatta. Ibn Hazm da wasu mutane suka ce ai ba zai yiwu ba, kawai Duk abin da yake da ma'ana na sani ya shiga ciki. Su jumhur suka ce komai da komai ya shiga ciki. Shi kuma Ibn Hazm yake cewa sai dai kawai ya kasance nonon nan, banda wani abu, banda a matse a cikin cokali ko a matse a kofi a bayar, banda wannan. Shi shari'a ya duba da kuma harshen Larabci, asali shine abin da yake bayarwa kenan, to shi za a amfani da shi a bisa wannan. Wannan shine abin da za mu tsaya a yau. Gobe za mu ɗaura akan su wane ne kuma sukurtaka ta aure take haramtawa da dokokinsu da kuma tsare-tsarensu. Za mu tsaya ne insha Allah. Lokacin da ɗauka mu afuwa, masail yasa da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman wanda baya zuwa karatu sai da watan azumin Ramadan. To kaga sai Allah ya kamo shi, a kama shi ya zo je karatun fiqhu. Wani a cikin aikin sa ba su da fiqhu. Wani ma mai dan wayo ne zai dan gogunan ya gane, tambayi wani dan scholar me ake nufi da kaza. Wallahi mai hankali, matsayin mu a wajen Allah irin matsayin da muke kula da addinin sa. Wallahi dan ƙaramin misali, yadda kake kula da mai gidanka na aiki, yana zuwa ka gaishe shi, yana zuwa ka buɗe masa mota, yana zuwa ka masa kaza, wannan yana buƙatar promotion. DCC ne wa yake tsaya bayan mutum ma ya sunansa a masa promotion ko da yaushe, yana biyayya ko ba biyayya bace, yana mutunta shi, ya buɗe masa mota, kan ya tashi ka zo, kan ya ce kaza ka yi, ko kake buƙata, newspaper duk yayi. To da Allah haka muke wa Allah, haka muke wa addinin Allah. Mutum ya taɓa check and balance na sallarsa, check and balance na imaninsa, check and balance tsakaninsa da Allah, check and balance tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko kawai tafiya muke haka kamar yadda dabbobi suke tafiya, shike nan, in mun mutu mun mutu, in mun rayu mun rayu? Mutum ya zo a gaya masa wani abu na addini sai karu. Ba ce ka zama ustazu ba, ba ce ka zama ustazu ba, amma Allah kalli ka zama ustazu akan matarka mana. Ta je islamiyya ba ka je islamiyya ba, ta da ce Qur'ani ba ka iya tajwidi ba ka iya tajwidi ba, ka auro ta, kai atishawa kace sami Allahu liman hamida, wanda baka je islamiyya ba, ita ta je islamiyya. To mutum ya zama dan malami, dan ustazu akan ma matarsa da ƴaƴansa, sai ai daddy ne koya min kaza, ai daddy ya iya addu'ar bayan kiran sallah. Wani ce daddy na bai iya ba, haka ne bai iya. To tun makan a zo a tona asiri, ƴaƴa su gane ga matsayin babansu a ilimin addini, to mutum ya wuce. Ka dinga samun lokaci wajen malaman da kake ganin ka su kana ɗaukar karatu bayan magariba. Ji a rediyon da baya albarka, baya albarka. Inda yana da albarka da Allah baya buƙatar ya turo mala'ika Jibrilu ya koya annabi Qur'ani a shekara 23, kawai sai ji Qur'ani a kansa, shikenan. Ba a buƙatar sahabbai ma annabi suna koya musu Qur'ani, sai kawai ka musulunta, na'am, ɗaya a danna wani abu ka haddace Qur'ani. Kaga ba wata daraja, ba wata kima. Amma neman da zaka yi, ka sacrifice in time ɗinka da energy ɗinka, ibada ce, lada ne. Wanda zuciyarka shine aikin shi sa imani ka faɗa da baki, you utter it, sannan ka ƙudurce a cikin zuciyarka, sannan ka faisa aikata, shine musulunci gaba ɗaya complete. To ina ba da shawara ga ƴan uwanmu matasa da lallai ilimin addinin nasu ne. Wallahi kishin addini sai ya sa mu samu matasa shugabanni masu kishi. Masu shekarun nan mun gaji da su, ɗan shekara 60 70 mun gaji da su. A samu matasa. Amma wani matashin zaka ba matashi ɗan gidan 24 Arewa, matashi ɗan gidan shisha, ya zo shisha da dalar Najeriya da petrol mai kai can. To lallai a samu matasa masu kishin addini. In ka ce masa Allah zai haka, ka ce masa annabi zai ga girmansa, ka ce Qur'ani zai girmansa, sunna zai girmansa, malamanmu zai girmansa, Makka da Madina zai girmansu, musulmi zai gi darajarsa, wanda ba musulmi ba zai ba shi haƙƙinsa, mace zai ba ta haƙƙinta na mace, yaro zai ba shi haƙƙinsa na yaro. Irin su muke buƙata su kawo mana canji a ƙasar. Ko muna da su, bincikawa ne ba a yi ba. Wani baya da kuɗi, wani yana da kuɗin sai baki, haka abin yake. Wani kuma an danne shi, an dankofe shi, ba da mai taso. To gashi za ku ga 'yan siyasa sun fara tsari na siyasa, an fara canja sheka, an fara yaƙin tun yanzu. To amma shin lahira suke wa Allah suke wa addini suke wa? Mafiya ba shi wani cikin su ne da bakin su kaɗan ne na Allah, kuma na Allah ma wani sa'in tsoro ke ji ce dan Allah yake. To a ƙarshen muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaƙulo mana matasa masu kishin addinin Allah, masu kishin sunnan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, masu kishin addini, masu kishin ƙasar su har da arnan, sai musu abin da yake wajibi ne Allah ya ce ai musu. Ya Allah, wannan wata wata ne mai albarka, kana nuna kala da Allah kana da mu duk da kusurin mu da tawayar zukatanmu. Ya Allah, kalle mu da idan rahma, gafarta mana.
Malam da ya kafa wannan guri, Allah ka sakanta masa dukkan alkhairi, ƙara masa rahama a cikin kabarinsa, da matarsa wata taimake shi wajen yaɗa addinin Allah. Allah ka haɗa mu da sufil alliyin ma shuhada wa salihin ta da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muku kalle mu da yadda rahma, kai wanda albarka a rayuwarmu, kai wa zuriyar mu albarka. Wanda ba shi da aure, Allah ka bashi aure. Wanda ba shi da, Allah ka bashi da. Wanda ke neman ƙari, Allah ka bashi ƙari. Wanda ke neman sana'a da aiki da jari, Allah ka ba mu gaba ki ɗaya. Allah, duk abin da ya addabe mu, ya dame mu, Allah ka wani maganin sa. Duk abin da ya addabe mu, ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. In ya kada mu, Allah ka kada shi. In mun kauce, Allah ka da mu kan hanyar siratullahi mustaqim. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.